Ina mata, ina amare, ina masu jego, ina masu neman ƙarin aure. Ku zo Tahir Investment domin ku sai lesussuka da material irin na zamani kuma irin na yayi.
Tahir Investment.
Wurin kayan zamani.
Ina masu siyan anko da masu haɗa lefe da masu siyan kayan sallah, to maza maza ku garzayo shagon Tahir Investment. Da baka labari, ai wanda ka bayar.
Tahir Investment.
Wurin kayan zamani.
Tabbas, da gani babu tambaya, gani ya kori ji. Tahir Investment sun tsara sa'a gurin samowa da jama'a kayayyaki na more rayuwa, musamman shaddoji. Sannan kuma wajen samun yadiddika duk ba a bar su a baya ba.
Tahir Investment.
Wurin kayan zamani.
Yawa, atamfa da leshi da shadda da kyautatawa abokin mu'amala sai an je Tahir Investment. Tahir Investment suna nan a Unity Road, suna nan a Gidan Amana, suna nan a Ganduje Mall.
Tahir Investment.
Wurin kayan zamani.
Tahir Investment ɗaya tamkar da goma.
Tahir Investment.
Wurin kayan zamani.
Ana bikin kaza fara a samaniya, ga kunkuru kasa jibga ya zuba kwalliya. Kira yake waza ya kai shi samaniya, ko ma taɓo ka kule cikin babbar giya. Batu na Tahir ne nake investment, maza da mata duk ku zo don kwalliya. Leshi a tamfa har da shadda kunjiya, har ya duka 'yan zamanin mu gaba ɗaya. Kayan mu ga sauƙi da kyau ga juriya, ma'aikatan mu suna kulawa kunjiya. Kantin Kwari lambar mu 19 kunjiya. Amana House za ku zo ku yi turjiya. 08033374446 ga 9 kunjiya.
Tahir Investment, inda muka yi la'akari da bukatunku wajen samar da atamfofin nau'in Golden, Metro, Imperial, Unique, Two-Tone da Multicolor atamfa masu kyawun zayyana ga inganci, leshina na zamani da materials kala-kala ga kuma shaddoji na fita kunya, dukkansu manya da ƙanana.
Don sayan ɗaiɗai ko sari, tanadin kayan sallah na iyali, ankon biki ko suna, sai ku garzaya Tahir Investment da ke lamba 19 Amana House ko a mu da ke BU1 gidan ɗan Zita IBB Way, ko a lamba 10 da lamba 15 ginin Ganduje da ke filin parking, ko a lamba 13 gidan Inuwa Mai Mai, dukkan su a kantin Kwari. Tahir Investment Nigeria Limited.
A inganci da zayyana
ba mu da na biyu.
Tahir Investment.
Wurin kayan zamani.
Atamfa shadda da leshika duka 'yan zamani. Tahir Investment.
Wurin kayan zamani.
Atamfa shadda da leshika duka 'yan zamani.
Na 'yan mata ku zo ku sai kayan zamani, haɗa da samari ku zo akwai kayan zamani, da 'yan kwali dukan ku sai ku shigo zamani a Tahir Investment.
Tahir Investment.
Wurin kayan zamani.
Atamfa shadda da leshika duka 'yan zamani.
Akwai shaidodi kala-kala kuma daidai.
A ja lissafi, a ja lissafi. Har na fara ɗinki a garin nan. Wallahi sai an ce ya aka yi ne hajiya. Ai ba kalan da ban ɗauko ba.
Investment.
Wurin kayan zamani.
Atamfa shadda da leshika duka 'yan zamani.
Kai kai kai, ni na zo da 3,000.
Gaskiya sosai ma. Ni kuma wannan ce tafi burge ni wannan.
Ba ki wannan kina ɗaɗana.
Yawa, ta ga nawa ne kuɗin?
Bari a buga sai a gani. Gaba ɗaya ₦100,000.
Yawa, yanzu nawa kuɗin ya kama duka kenan?
Yanci gaba ɗaya 353,500.
Nawa?
353,500.
Idan an
Ni da na zo da 3,000, ina yan 2,500 biyar ɗin nan da 800 takwas.
Tsari za ku yi akwai
Su ne wa'annan? To wannan mata yi. Gashi.
Yanzu wannan duk mai da su za a yi?
Eh.
Wurin kayan.
Na rantse da Allah da Annabi wannan ne na zaɓo ta.
Kin ji mun mata da rinto.
Tun da na ɗauko na saka a can fa na je na ɗauko ta fa.
Aikatan mu masu kulawa ga.
Wallahi ƙarya kike.
Yaya dai?
Kaji malam, wai kaji wannan matar tun ɗazu muka ɗauko muka saka, wai ta zo wai ta ɗauko ta saboda tsabar rinto.
To dakata, haɓa hajiya. Gari da yawa ai maye ba zai ci kansa ba. Wannan atamfar ba akwai tafi 100,000 a cikin shagon nan. Idan ma nan duk bai muku ba, za ku iya zuwa wasu rassan. Wannan shagon yana da reshe ɗai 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 sama da guda 19. Saboda haka wannan atamfa ki haƙuri ki ban mata sai a baki wata.
To na ban mata.
To ni ba ma wata magana ba. Nawa ne farashin ta ne?
5,000 ne.
Dubu
Ki biya.
To, yanzu ga wannan a ajiye sai in je in kawo ciko. Wannan ɗin nake so gashi. A haɗa a ajiye, zan je gida in dawo sai in karɓa. Mu a Tahir Investment ko mun ba da kuɗin mu ba ɓata za su yi ba.
Shagunansu sun haɗa da mai lamba 10 zuwa lamba 11 Block Ganduje Mall. Wannan gine-ginen sababbi na kantin Kwari. Lambar waya 08037657852 ko lamba 19 Amana House kantin Kwari. Lambar waya 08032077507 ko kuma lamba 13 Fage ta Kudu gidan Inuwa mai mai. Daura da gidajen Ganduje sababbin nan. Lambar waya 08033744469.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya fuska ne sai suka shigo da ita ɗakin ta koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Mai farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiya ce kawai.
Wanda matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da muke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama tushen ilimin shedan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan daudu suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki ka bari man a dan nutsa
gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-Hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ninka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan Hada-Hada, in ka tsaya a baya ai hada-hada.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoya na kudu da arewa, gabas da yamma, na san kun san fuskar nan, kun gane wane wannan. Sunana Bello a cikin shirin Gidan Hada-Hada. Kafin na ce komai, bari mu ɗan nishaɗantar da ku da wani abu namu.